Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyar Soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afrabai ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Siddiƙa rayuwarta a Abuja a gidan Nilam. Rayuwarta ba ƙaramin canzawa ta yi ba, idan kuka ganta ma ba za ku gane ta kai tsaye ba, don kuwa kyanta ya fito sosai, ta yi haske saboda cima mai kyau da take samu. Yaron Nilam mai suna Murad, jininsu ya haɗu sosai da Siddiƙa don tana kula da shi sosai. Mijinta Ammar kuwa yana da kirki sosai don har kaya yi wa Siddiƙa akwati har biyu. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Nilam ba. A halin yanzu dai exams kawai take jira na shiga School of Nursing, don har form Nilam ta siya mata. Yau dai Murad ya dame ta ne akan sai sun je wasa a garden. Ta yi masa shirinsa tsaf, sannan ita ma ta shirya cikin riga da siket na English wears. Ta riƙo hannunsa suka fice abinsu suna yi wa Kuku bye bye da ke zolayar su wai like aunty like son. Zaune take tana kallon Murad yana wasa. Ta kasa yarda cewa wai ita Siddiƙa ce take rayuwa mai daɗi haka. Ta sauke numfashi tana gode wa Allah. A halin yanzu burinta kawai shine ta haɗu da rabin ranta. Ta san dai yayi mata nisa. Ta runtse idonta, Murad ne ya haye kan cinyarta yana dariya, ta rungume sa tana shafa gashin kansa. Sai da yamma ne Nilam ta shigo gidan tare da ƙanwarta Afrin. A falo suka tarar da su Siddiƙa suna kallon cartoon. Murad na ganin Afrin ya wangale baki yayi kansu ya rungume su. A gajiye suka zauna a kan sofa, Siddiƙa ta musu sannu, ta je ta ɗauko musu juice mai sanyi ta basu. Afrin ta kalli Siddiƙa, "Gobe dai ya kamata ki je gidana ko? Dan Arfat ya ce min waina yake son ci, kuma yaya Nilam ta ce min kin iya ko?" Siddiƙa ta yi murmushi, "Eh, na iya." Afrin ta ce, "To gaskiya Siddiƙa sai kin taimaka wa yayar nan taki." Nilam ta ce, "Ka ji yarinyar nan, kin manta da birthday ɗin Diya gobe ne? Kuma muna da ayyuka sosai tunda yana son celebrating." Afrin ta ɗaga hannunta sama alamun nayi saranda tunda babban yaya ne. Washe gari tun da safe Nilam take busy, ta je shopping ya kai sau uku, ga mai cake bata kawo ba. Siddiƙa kuwa suna can ɗakin Murad yana wasan sa. Can dai ta miƙe bayan yayi barci ta shiga kicin tana faɗin, "Anty Nilam, bara na sa muku hannu, Murad yayi barci." Nilam ta juyo daga decorating ɗin donuts ɗin da take yi ta ce, "Yauwa, to maza please ki je direba ya kai ki wajen mami ki amso min saƙon maimai ɗina." Siddiƙa ta ce, "To shikenan," sannan ta fice. Hijabi mai girma kawai ta ɗaura a kan kayan barcinta kafin nan ta fice. Mami ita ce mahaifiyar su Nilam, ita kaɗai ta rage musu don kuwa mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Tana shiga ma keken gidan ta samu Mami zaune a falo tana kallon news. Don kuwa Mami 'yar boko ce sosai. Cike da fara'a ta amsa sallamar da Siddiƙa ta yi tana faɗin, "An samu mai zuwa kenan a cikin ku, har ina niyyar bawa Dauda direba ya kawo muku tun ɗazun Maman Haulat ta kawo." Siddiƙa ta yi murmushi tana cewa, "Anty Nilam ɗin ce is busy." Mami ta ce, "To shiga Jummai ta baki warmers ɗin." Tana fitowa waje ta tarar da babu motar. Ta shige leƙe-leƙe tana faɗin, "Wai ina Baba Idi yake ne kuma?" Gidajen wajen suka ɗau hankalinta, ta shiga kallon manya-manyan gidajen da ke layin. Tana mamakin yadda yake gida haka sai ka ce ba za a mutu a bar shi ba. Can daga bakin titi su Adiyan ne tare da Jabir sun fito daga cikin guest house ɗin Jabir suna magana. Juyawa kawai Siddiƙa za ta yi ta gansu, amma rashin sani ya fi dare duhu don kuwa hankalinta gaba ɗaya bai je wajen ba. Adiyan ya kalli Jabir, "Ya kake gani Jabir, mu ɗauki shawarar Najuwa ne?" Jabir ya gyara tsayuwarsa, "Ni ina ganin kawai ka yi hakan tunda ka ce baka shirya aure ba kuma baya cikin tsarin ka nan kusa. So ka ga auren contract ɗin shine kawai mafitar ka nan. Watannin na cika sai kawai ku rabu." Adiyan ya saki murmushi ya ce, "Gaskiya wannan shine solution. Kaga dama na yi wa Sara alƙawarin ba zan bar ta ba, ko ban aure ta ba muna nan tare, sannan kuma mafarki na zai cika." Ya bawa Jabir hannu suka tafa yana dariya cike da farin ciki da annashuwa. Siddiƙa ta ɗan jaguntun tsaki sannan, "Na san Anty Nilam na can na jira na." Fuska ɗauke da damuwa ta yi yunƙurin juyowa. Saura ƙiris ta yi arba da su Adiyan kenan da ke can ƙarshen layi a tsaye. Kawai sai ta ji muryar Mami a bayanta. Tana juyowa ne daidai lokacin Jabir yake cewa Adiyan, "Ga fa mamin su Nilam can." Adiyan ya kai dubansa a wajen ya hango ta a tsaye tare da wata wacce bayanta kawai ya hango.
Sannan ya shafa fuskarsa ya ce, "Guy, kai ka san na yi wa Nilam laifi da yawa fa. An ɗauki lokaci da na dame ta, ban neme ta ba, kuma lokacin bikinta ban samu zuwa ba, gashi har na gani a Instagram wai yanzu tana da ɗa ko?" Jabir ya yi dariya, "Haka ne, sannan gaskiya tana jin haushinka. An ɗauki shekaru fa ba ku haɗu ba, amma kada ka damu, mu je mu gaishe da maminta, at least zai goge laifukan da ka yi." Adiyan ya yi murmushi yana saka hannunsa na dama a cikin aljihun wandonsa yake cewa, "Why not?" Mami ta ce, "Haba Idi kike ta jira ne?" Siddiƙa ta gyaɗa kai, "Eh wallahi, kuma na ce masa ma ba daɗewa zan yi a ciki ba." Mami ta ce, "Yanzun nan Nilam ɗin ta kira ni, wai ita ta aike sa wajen karɓo kek." Siddiƙa ta ja numfashi za ta yi magana kenan sai ya ja parking a gabansu. Ta kalli Mami ta ce, "Yauwa, gashi nan ma ya zo." Ta ɗauki warmer ɗin ta ta yi gaba tana yi wa Mami sallama. Shigarsa mota ke da wuya su Adiyan na isowa wajen Mami. Jabir ne ya fara gaishe ta da cikin girmamawa, ta amsa a sake tana tambayar sa mamansa. Sannan Adiyan ma ya shiga gaishe ta, tace, "A'a, Adiyan ne nake gani?" Ya yi murmushinsa mai ƙara masa kyau sannan ya ce, "Eh, ni ne Mami." Ta ɗan ɗaure fuska, "Na ga pictures ɗinsu na kam kwanaki baya a wajen Nilam, amma ta ce min yanzu ba kwa gaisawa." Adiyan ya shafa ƙeyarsa, "Ai na daɗe ne bana ƙasar Mami, amma na dawo. Ko abokina?" Jabir ya yi dariya, "Haka ne Mami, ya zo ne ma ya gaishe da ke." Mami ta ce, "To madalla, na gode ƙwarai, Allah ya yi muku albarka. Ai yau ma Nilam ɗin is making a celebration birthday na mijinta, ya kamata a ce kun je mata ko?" Ta kalli Adiyan a surprise. Suka yi dariya suna faɗin, "To shikenan Mami, za mu je insha Allahu." A nan dai suka yi mata sallama suka tafi. Siddiƙa na dawowa gida ta tarar da friends ɗin Nilam duk sun zo, sai fira ake yi da dariya. Ta je har kicin ta ajiye saƙonta, sannan ta shiga ɗakin Nilam ɗin ta sanar da ita. Ta same ta a zaune ana ta mata make up, wata ƙawarta ce Falmata take yi mata don ta ƙware sosai a fannin kwalliyar. Make over ce wadda ake yayinta sosai. Nilam na ganin Siddiƙa ta ce, "Yauwa Siddiƙa, ki je ɗakin Murad, Afrin da Zaitun suna can. Sai ki fara shirya Murad, kayansa na nan a cikin durowa na ajiye, sannan ki yi wanka, Falmata za ta yi muku make up idan ta gama min." Falmata da ke riƙe da brush a hannunta ta ce, "Gaskiya Nil, wannan yarinyar taki tana da kyau." Nilam ta juya tana kallon Siddiƙa da ke ƙoƙarin ficewa da ke cikin ɗakin ta ce, "Haka ne Falmata, shi yasa nake so na nemo mata miji wanda zai kula da amanarta ya kuma kyautata mata." A ɗakin Murad ta tarar da su Afrin a zaune, Zaitun da ke kwance a kan gado tana latsa waya ta miƙe da sauri ta rungume Siddiƙa. "'Yan matan Anty Nilam, sai yanzu?" Siddiƙa na murmushi ta ce, "Ai da kun zo tun ɗazu ne kun taya mu aiki ko?" Afrin da ta kammala amsa waya ta ce, "Ina, ai da na sani na ƙi zuwa gidan nan da wuri don na san Yaya Nilam da shegen saka mutum aiki take." Siddiƙa na ƙoƙarin ƙarasawa wajen Murad da ke zaune a gaban TV ta ce, "La la la, banda sharri Anty Afrin, yau fa ko gaba ɗaya ni kaina ban yi komai ba, amso saƙo kawai na je yi a gidan Mami." Afrin ta taɓa baki, "To ina wajen darling ɗina ya hana ni fita, kin san yanzu lokutan biki ne." Zaitun da Siddiƙa suka kalli juna suna sunna dariyarsu. Leda ta ɗauko ta ajiye a kan bed tana faɗin, "Ga wannan kayan ki saka yau na baki. Tun na bridal shower ɗina ne wai har sun matse ni fa." Zaitun ta kwashe da dariya, "Ai Anty Afrin, baki ga yadda kika ƙara girma bane ba. Idan kika biye wa cimar Yaya Arfat da pizza, burger, wata rana sai da wheelchair ne za a ringa tura ki." Afrin ta kai mata duka, Zaitun ta yi saurin kaucewa tana dariya ita da Siddiƙa. Sai da ta kammala wa Murad shirinsa sannan ta shiga ta yo wanka ita ma. Tana fitowa ne ta tarar har Falmata ta fara yi wa su Afrin make-up ɗinsu. Sai da aka kammala musu duka sannan aka fara mata. A wannan lokaci har an fara birthday party ɗin don duk jama'a sun fita zuwa garden inda ake yin shagalin kenan. Falmata ta ƙurawa fuskar Siddiƙa ido da ta kammala wa make-up tamkar wata bride. Tana ɗasa makenta ta ce, "Wow, gaskiya ɗan tsaya na ɗauke ki." Ta fiddo wayarta ta ɗau Siddiƙa hoto, kayan jikinta ba ƙaramin dacewa suka yi da surarta ba, duk a tarihin rayuwarta bata taɓa yin kyau irin na ranar nan ba. Sai juyi take yi a gaban dressing mirror tana kallon kanta, daɗi take ji, dama a ce Adiyan ɗinta zai ga wannan gayun nata yau. Zaitun ce ta shigo ɗakin tana ƙwala mata kira ganin bata fito ba.
Ta ce, "Wayyo Allah, kin ganki kuwa Siddiƙa?" Ta tsaya tana kallon Siddiƙa da ke ta faman washe baki abinta. Zaitun ta ce, "Oya, zo mu yi selfie na yi posting a Snapchat." Ta jawo Siddiƙa suka shiga yin hotuna kafin nan suka fita. Jabir ya kalli Adiyan da ya fito daga cikin ɗaki, "Kai Adiyan, wannan gayu haka kamar za mu je wani English wedding? Shi yasa fa kake ɗaukewa mata hankali da yawa wallahi." Adiyan da ke gyara hannun rigarsa ya yi smiling, "To shikenan, kuma sai na fasa yin gayu na, Jabir?" Jabir ya kwashe da dariya, "Gaskiya kana girgiza 'yan mata, abokina." Adiyan ya yi dariya, "Ka cika zolaya da yawa, sai ka ce ba tare muke girgiza sun ba." Suka tafa sannan suka fice cikin sauri don sun yi latti da yawa. Nilam da mijinta ba ƙaramin party suka haɗa ba, manyan mutane sun zo, 'yan uwansu da abokan arziki, an ci an sha, ga kuma DJ na ta aikinsa. Zaitun ta jawo Siddiƙa wai sai sun yi rawa tare, ta shiga noƙewa tana faɗin, "Ni fa ban iya rawa ba, Zaitun." Afrin da ke gefen su ta riƙo hannun Siddiƙa tana juya ta. Arfat ne ya zo wajen su yana mata raɗa a kunne. Ta kalli su Siddiƙa ta ce, "Ina zuwa," sannan ta fice. Suka kwashe da dariya, Zaitun na faɗin, "Kaga masoya." Nilam ce ta zo wajensu tana faɗin, "Siddiƙa, ki nemi ɗanki ku shiga gida, dare yayi tunda kina da lessons gobe ko?" Siddiƙa ta ce, "To anti," sannan ta fice tana yi wa Zaitun gwalo. Can a hanyar shigowa garden ɗin ta hango Murad yana wasa da wani yaro, ta ƙarasa da sauri wajensu tana ƙoƙarin riƙo hannunsa, ya yi saurin ƙwacewa ya shiga gudu yana mata dariya. Yana cewa, "Ki kama ni anti, kama ni mana." Gudu suka shiga yi tana bin sa, "Murad, dan Allah ka tsaya, ban iya gudu ba wallahi." Daidai lokacin ne su Adiyan suka shigo wajen, idanuwansa ne suka sauka a kan gefen fuskarta. Mutuwar tsaye kawai yayi yana kallon kyakkyawan surarta. Gaba ɗaya a take ya ji wani abu ya dasu a cikin zuciyarsa. Ita kuwa Siddiƙa gaba ɗaya hankalinta na kan su Murad, ta cafko shi tana sauke numfashi. Adiyan da ke tsaye yana ƙoƙarin ganin complete face ɗinta kawai ya ji hannun Jabir a kafaɗarsa. Juyawa yana kallonsa a ɗan firgice don gaba ɗaya wannan mai kyakkyawar fuskar ɗin nan ta tafi da tunaninsa. Jabir ya ce, "Look Adiyan, ga Nilam can, mu je ko?" Adiyan ya gyaɗa kai yana sake juyawa ya ga bata a wajen ba, ta ɓace. Ya sauke numfashi sannan ya bi bayan Jabir cikin saurinsa. Nilam cike da mamaki sosai ta tarbi su Jabir, gaba ɗaya sun yi surprising ɗinta, bare ma Adiyan da ta yi shekaru bata gansa ba. Ta kalle su tana faɗin, "Wayyo Allah guys, gaskiya kun bani mamaki." Adiyan ya yi dariya, Jabir ya ce, "Za ki iya ba mu gurin zama?" Ta yi saurin ƙarasawa wajen wani empty table ta nuna musu su zauna, suka zauna haɗe da bata gift ɗin da suka zo mata da shi. Ta amsa tana faɗin, "Adiyan manya, sai yau aka tuna da ni ko?" Ya yi murmushi yana haɗa hannayensa yana bata haƙuri, ta yi murmushi tana miƙewa. Kayan ƙwalama ta kawo musu da yawa, gaba ɗaya wajen sai kallon su ake yi, bare ma 'yan matan da ke wajen. Don a gaskiya Adiyan da Jabir sun iya gayu na ƙarshe, ga kwarjini da kuma kyawu. Samari ne masu cin zamaninsu sosai. Basu wani daɗe ba suka yi mata sallama akan insha Allahu gobe za su sake dawowa a gaisa sosai, don ba su haɗu da mijinta ba da kuma ɗanta. Zaitun ce ta faɗa kan gado inda Siddiƙa take a zaune tana shafawa Murad mai a jikinsa. Gama masa wanka kenan da ta yi. "Ai an barki a baya sosai Siddiƙa, kin yi missing wallahi." Siddiƙa ta ware ido da sauri ta ce, "Kada ki ce min na yi missing ganin couple ɗin su Aunty Nilam." Zaitun ta kwashe da dariya tana gyara zamanta a kan gadon ta ce, "Kin san yau wasu handsome ne friend ɗin Aunty Nilam suka zo, kin gansu kuwa?" Ta rungume hannayenta ta ce, "Wayyo Allah, kin gansu ku kyawawa." Afrin ce ta shigo tana faɗin, "Zaituna, maza tashi ki shirya, Arfat yana jiran mu a waje." Zaitun ta ce, "Yauwa yaya Afrin, kin gane waɗannan kyawawan ƙawayen Aunty Nilam ɗin nan da suka zo? Ni na gane faces ɗinsu don tare da yaya Arfat suka yi graduating a university." Afrin ta ɗan ɗaga kai sama kamar mai tunani can ta ce, "Yaya Nilam ko da yaushe tana maganar su. Ya ma sunan su?" Siddiƙa dai har ta saka wa Murad kayansa suna maganganun su na shirme da take biye masa. Kafin ta ankare sai dai kawai ta ji Afrin na faɗin, "Yauwa Jabir da Adiyan." Wani irin faɗuwar gaba ne ya tsinkayi Siddiƙa, cike da sauri ta miƙe tsaye tana kallon Zaitun. Ina suke? Jikinta na rawa kawai ta fice daga ɗakin cikin saurinta. Da gudu ta ƙarasa waje ta shiga nema-nema, addu'arta kawai Allah ya sa ta ga Adiyan. Numfashi take saukewa tamkar wadda ta haɗiye kunama. Ta sha neman amma ina, gaba ɗaya ma duk an watse daga gidan.
Muryar Uncle ta ji mijin Nilam a bayanta ya ce, "Siddiƙa, me kike yi ana haka?" Ta juyo a firgice tana faɗin, "Babu komai, dama ɗan kunne na ne ya faɗi, shine na zo na duba shi." Ya ce, "No, ki koma ciki, gobe da safe tunda akwai haske sai ki zo ki duba ko?" Ta gyaɗa masa kai kafin nan ta bi bayansa. Gaba ɗaya Adiyan ya rasa me ke damunsa, me yasa yake tunaninta? Ya ja tsaki yana jan blanket a jikinsa, tunda yake a rayuwarsa bai taɓa zama ya yi tunanin wata ƴa mace haka ba. Sai dai ya bar matan su yi ta fama da tunaninsa. Ya shafa ƙasumbarsa da ke ƙara wa fuskarsa kyawu ya ce, "Wace ce ita?" Ya tambayi kansa sannan ya ja tsaki. Ya shafa gashin kansa, miƙewa ya kawai ya buɗe side drawer ɗinsa ya ɗauko ƙwayoyi. Bai tsaya wani tunani ba, kawai ya watsa su a baki ya haɗiye. Kafin ka ce me har barci mai nauyi ya ɗauke sa. A ɓangaren Siddiƙa kuwa gaba ɗaya barci ya yi ƙaura a idanunta, tunanin Adiyan ya dawo mata ɗanye a cikin zuciyarta. Ta miƙe daga kwanciyar da ta yi, tunda dai har Adiyan ya zo yau ɗin nan ta san gamuwarsu na nan a kusa. Ta ɗauko Alƙur'ani ta zauna ta ci gaba da karantawa har asubahi aka yi kiran sallah, ta yi sallah, sannan ne barci ma ya ɗan ɗauke ta. Washe gari da safe da ciwon kai ta tashi, don haka Nilam ce ta yi wa Murad wanka, ta basa abinci, ta shirya shi. Siddiƙa na ɗaki a kwance tana fama da ciwon kai na gefe ɗaya. Nilam ta shigo ɗauke da tire ta ajiye mata a kan gado, "Tashi ki ci abinci ki sha magani." Siddiƙa a kasalance ta miƙe tana faɗin, "Ai anti, da baki wahalar da kanki ba, zan iya zuwa kicin ɗin ma da kaina." Nilam ta ɗan harare ta, "Yadda kike a haka?" Siddiƙa ta yi murmushi. Nilam ta ce, "Yau ma ba za ki samu zuwa lessons ɗin ba kenan, tunda dama baki fara ba, sai a bari sai gobe." Siddiƙa ta matsa baki, "A'a, zan iya tafiya." Nilam ta ja hancinta ta ce, "Stubborn girl, to dear ya ce ba za ki je ba." Har Nilam ta kai bakin ƙofa ta ce, "Yauwa, zan yi ma baƙi anjima, idan Kuku ya zo ki ce ya ƙara yawan abinci dan dinner za su zo su yi." Siddiƙa ta gyaɗa kai. Nilam ta ce, "Zan tafi da Murad, don haka ki huta." Ta ce, "Yes ma." Suka yi dariya a tare kafin nan ta fice. Adiyan ya kalli Mom da ke ta faman jibga masa abinci, har ɗaki ta je ta jawo sa ya dawo ya ci abinci. Ganin yadda take ta tula masa abincin sai ya ce, "Mom, ya isa, ba zan iya cinye wannan abincin duka ba." Ya kalli cikinsa ya sake faɗin, "Kalli fa Mom, ciki ɗaya ne da ni ba guda biyu ba." Ta yi murmushi, "Okay fine, amma ka ci don Allah." Ta shafa gashin kansa. Adiyan ya ɗan yamutsa fuska, "No Mom, kaɗan zan ci, kin san ina rage nauyi na fa." Mom ta zauna a kujerar da ke gefensa ta ce, "To shikenan. Ni dai a ɗan taimaka min a ci ko kaɗan ne, tunda yau Kausar za ta zo, ba na son ta yi min ƙorafin na rashin kula da kai." Adiyan ya kai slice ɗin kaza a bakinsa yana faɗin, "Anti Kausar za ta zo? A kan me za ta zo?" Mom ta dafa kafaɗar shi ta ce, "Ina so na taimake ka ne ɗana. Wannan sharaɗin da daddy ɗinku da ya baka na san ba ƙaramin abu ba ne ba." Ya ajiye fork ɗin hannunsa ya ce, "To yanzu wane planning ɗin kuke yi? Na san dai ba za ki iya tursasa daddy ɗina ba." Mom ta ce, "Eh, haka ne, shi yasa na kira Kausar don ta taimaka mana da solution." Ya gyaɗa kai kawai sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Ta wuni shiru a gida ita ɗaya, sai ƙarfe 5 na yamma ne Nilam ta dawo gidan ta ƙara shirya dining, sannan ta leƙo wajen Siddiƙa ta yi mata ya jiki sannan ta fice. Ƙarfe 8 Siddiƙa na zaune tare da Murad suna games. Nilam ta leƙo ɗakin tana faɗin, "Baƙi na sun zo nan da minti 10, ki zo da Murad za su gan shi." Siddiƙa ta ce, "To shikenan anti." Adiyan da Jabir zaune a falon Nilam mai kyau da tsari, sai farin cikin ganin su take yi. Jabir ya ce, "Ya kamata ku sasanta kanku." Nilam ta ce, "Ai ni ba ni da ta cewa." Adiyan ya yi dariya yana cewa, "Kin san harkokin yau da kullum, kuma balle na daɗe bana ƙasar ne. Amma don Allah ki yi haƙuri." Ya haɗe hannayensa. Nilam ta yi murmushi, "Ni na isa na yi fushi da CEO guda?" A take yanayin fuskar Adiyan ya canza, Jabir ma dai sai da jikinsa ya yi sanyi. Nilam ta nutsu tana kallon su kafin nan ta ce, "Hope everything yana tafiya daidai." Jabir ya ja numfashi ya ce, "Well, Adiyan bai samu kujerar CEO ɗinsa ba har yanzu." Nilam ta ware ido tana kallon su cike da mamaki, don kuwa ta san wannan burin Adiyan ne wanda ya daɗe yana so. Siddiƙa ta miƙe tana gyara wa Murad zaman wandonsa, ya kalle ta ya ce, "Anti, kin yi wanka?" Siddiƙa ta yi saurin kallon sa, "La Murad, wari nake yi ne?" Ta shiga shinshina jikinta. Ya girgiza kai ya ce, "Me yasa baki canza kayanki ba yau?" Ta yi saurin kallon kayanta, zani ne da t-shirt sai hijabin da ta sanya.
Tunda ta yi wanka da rana, kasala ta hana ta sauya wasu kayan, ta yi murmushinta da ba kai ciki ba. "Well Murad, mu tafi, Mommy tana jiran mu." Ta ja hannunsa da sauri ta yi falo. Gabanta ne ya faɗi ras sakamakon ganin idanuwanta suka game da Adiyan, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri, daɗi ne, tsoro ne, fargaba ne duk suka lulluɓe ta. Kafin ta ankara ta jiyo muryar Jabir na ƙara wa Nilam wani labari. Nilam da ta gama sauraron Jabir ta ce, "Yanzu ya kenan, Adiyan? Ya kamata kawai ka bi umarnin Daddy." Adiyan ya ɗago da idonsa da suka fara canza nauyi ya ce, "Haba Nilam, kin fi kowa fa sanin yadda na tsara rayuwata. Ban shirya wa aure ba yanzu ko kaɗan." Nilam ta ja numfashi, Siddiƙa ji ta yi kawai an dafa kafaɗarta, ta yi firgili ta juyo. "Uncle," ta faɗa da murya mai rawa, ya ce, "Haba, mu je cikin mana." Ta gyaɗa masa kai haɗi da bin bayansa. A sanyaye Siddiƙa take tafiya, ƙafafunta na rawa tamkar ba za su ɗauke ta ba, ƙirjinta na bugawa cikin speed. Nilam na ganin su ta ce, "Yauwa, meet my son and my husband." Uncle ya ba su hannu suka gaisa, ya introducing ɗin kansa. Jabir ya jawo Murad yana tambayarsa sunansa. Yaron mai shiga rai ne da surutunsa na yara da rashin wayo, ya ce, "My name is Murad." Adiyan ma ya ja su jikinsa yana masa wasa, abinda gaba ɗaya bai taɓa yi ba kenan, wasa da yara. Baya cikin tsarinsa gaba ɗaya. Suna da takura, ya ma daɗe bai ga yara ba gaba ɗaya. Siddiƙa sai sunna kai take yi, ji take tamkar ta rungume Adiyan don murnar ganinsa da ta yi. Ta gode wa Allah da ya sada ta da shi, at least yanzu ta san ɓoyayyar soyayyarta ta zo ƙarshe insha Allah. Labarin da Jabir ya bawa Nilam ne akan Adiyan ɗazu ba ƙaramin tausaya masa ta yi ba, kowanne bawa yana fatan wata rana mafarkinsa ya zamo gaskiya. Sai dai bata so a ce farkon haɗuwarsu ba ya ganta a cikin irin wannan shigar da ke jikinta. Ba ta son irin wannan kallon ƙyamar da yake mata shekarun da suka wuce a baya. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyar Soyayya, wanda Afra Bai ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.